Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sharif Almuhajir. Ina son yi mana bayani saboda mu ilmantar da junanmu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a. Domin wani lokaci abubuwa suna tasowa waɗanda ordinarily ya kamata a ce an san su, sai ka ga mutane da yawa ba san su ba, kuma suna making kuskure wajen fidda hukuncinsu, har kuskuren yana iya shafar wasu 'yan uwansu musulmai. Ina son yi bayani akan hukuncin da ya shafi kisa ne, saboda kwanan nan akan shi muke tattaunawa. Idan ka kashe musulmi da gangan, to hakki uku ne ya hau kanka. Na farko akwai hakkin Allah, na biyu akwai hakkin yan uwan wanda ka kashe, na uku kuma akwai hakkin wanda ka kashe. To farko jinin shine hakkin yan uwan wanda ka kashe. Azumi da za ka yi shine hakkin da Allah ya ɗaura maka bayan ka kashe. Wanda ka kashe kuma hisabi za ku yi da shi a lahira a gaban Allah bayan ka mutu. Ba wai dole sai an kashe ka ba bayan ka mutu. To sai Allah ya ba wa ‘yan uwan mamaci dama cewa idan suna son za su iya karɓan kuɗi a matsayin diya sai su yafe. Idan ka kashe mutum da gangan, farkon option ɗinka shine a kashe ka, na biyu a karɓi diya, na uku a yafe. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum alqisasu fil qatl, الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Idan mutum aka yafe masa, to sai ya yi hali na gari, kuma ya kyautata tuba, kuma ya ɗabi'a mai kyau. Akwai option ɗin yafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, suka ce, ya ce, wa man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairin nazarain. Alkhairi guda biyu shine zaɓi abu ɗayan biyu, ko imma an yu'da, ko ya biya, a biya shi diya, wa imma an yuqad, ko kuma a ja wannan wanda ya kashe a kashe shi. Saboda haka idan ka kashe mutum da gangan, hukuncinka a kashe ka ko ka biya diya. In ka kashe mutum da kusan gangan, hukuncinka ka biya diya ko kuma yan uwansu ce sai an kashe ka. Ina fatan an gane ma'anan wannan. Farkon kisan shine na farko, amma kuma akwai yafiya. Na biyun kuma yafiyan shine na farko, sannan akwai kisa. Sannan na ƙarshe kuma babu kisa, khata kenan, babu kisa, sai dai kai azumi kuma ko a yafe maka ko kuma ka biya diya. A nan abin da nake so mu fahimta shine ba dole bane idan mutum ya kashe mutum sai an kashe shi shine akai abin da Allah yake so. Allah za ka yi azumi, jini hakkin yan uwa ne, hakkin wanda ka kashe kuma a lahira za ka yi. Ina son mutane su fahimci wannan. To waye ne yake da hurumin ya yafe? Wa alal mauludi lahu, baban mutum, ko baban mutumin nan mahaukaci ne, za a iya jiran shi sai ya warke, ko ba shi da lafiya ko ya bata, za a jira shi dole sai ya zo. Saboda mahaifinsa hakki shine waliyu dam na farko, saboda kun san wannan ɗa ne daga sulbinsa ya fito. Kuma babu maganan wai shi mutumin banza ne, shi ba shi da kirki, shi ya yi kaza, shi ya yi wa mamarsa kaza. Wannan kuma ba shari'a ba haka ta tsara ba. Shari'a ta san, Allah ya san sirrin da ya saka, komai mummunan halinsa ya saka shi ne dai ubansa. Kuma shi wanda muke magana a kan shi sunansa Bilyamin Muhammad. Saboda haka familin da suke rubuta newsletter ko mene a kansa ba su da hurumi a shari'a na su yi bayani akan jininsa, ba su da shi ko kaɗan, sai dai kyautatawa tana buƙatar a yi magana da su. Amma gaskiyar magana a shari'ar musulunci ba su da hurumi. Babanka ko shi ne ya fi kowa shaƙiyanci a garinku, shi ne babanka, baka isa ba. Kuma shi ma wannan mamacin ya saka sunan baban shi ne a gaban sunan shi. Kuma da yana raye ba zai so ku wulaƙanta babansa ku ce masa wai sperm donor ba. Yanzu kai idan mahaifinka bai kyautata mahaifiyarka ba sai a kira ka sperm donor. To Allah dai ya kira shi da suna mauludi lahu ne. An gane? Kuma da yau mutumin nan Biliyayi zai mutu, dolan za a bashi gadansa. Ko za ku hana shi gadansa ne saboda kuna ganin cewa shi ai aron sperm ya bayar? Ta yaya ai auren shari'a irin auren babanka da mamarka?
Auren da aka haife ni a cikinsa, kuma ka zo ka kira wanda ya wannan auren ka ce sperm donor, auren da Musulunci ya yarda da shi. Saboda haka ba a son shiga cikin hurumin iyalan da kai baka san menene a tsakaninsu, me ya faru suka yi hakan, me ya zo hakan, baka sani ba. Ba a shiga tsakani. Kuma su wa'innan familin ba su da hurumi. Da a ce wannan baban already ya mutu, to da ƙaninsa za a nemo. In shi ma ya mutu, ƙaninsa za a nemo. In shi ma ya mutu, ɗansa za a nemo. Dole dai sai an nemo jinin wannan mutumin dai da kuka ce sperm donor ne, saboda shi ne ubansa. So shi ne kuma yake da hurumin ya yafe. Sannan ita yafiya a shari'a, yanzu misali idan mutum yana da uba da uwa da mata da ɗa, dukan za su ci gadon shi ko? To dukkansu suna da hurumi a jininsa. To idan su wanda suke da hurumi a jininsa mutum 20 ne, sai mutum 19 suka ce sai an kashe, sai mutum ɗaya ce ba kisa, to kisa ta tashi. Haka ne shari'a. Wannan don ku gane gundarin yadda Allah Ta'ala yake son ya ceci rayuwar al'umma. Allah baya son a dinga karkashe mutane. Saboda haka wannan hukuncin ya zo a haka. Kai kuma shari'a ba tambayar ka aka yi ba, ballantana a kawo mana hukuncin shari'a. Saboda haka yana ganin ya kamata malaman addinin Musulunci, tunda kun san wannan abin haka yake, kar ku bari mutane suna ta dambarwa akan abin da ya zama kisasi ne da hukunci ne mai background a fiƙihu. An zo ana tattaunawa akan sallah da alwala, ga abin da ya fi dacewa mai muhimmancin gaske, wanda wani zai shiga aljanna ko shiga wuta akan sa, ko kuma wani za a kashe shi gaba ɗaya bar duniya akan wannan. Saboda ba na son wane, ba shi ba ne dalilin da yasa zan kasa yi masa adalci. Saboda ni a lokacin da aka yi wannan kesin ina cikin wanda suka yi jinjina issue-n Biliya. To amma na zauna ne na yi nazari, na gane cewa to hukuncin da ake masa ba hukuncin Allah ba ne. Duk da haka ma in hukuncin Allah ne ma ya zo, to hukuncin Allah ya ba da dama a yafe masa. Kuma ga mahaifinsa ya ce a yafe masa. Ni a matsayina na mutum ba ni da hurumi in ce dole sai an hallaka shi. Kuma kai ma da kake ƙoƙarin kai haka, ina ganin shishigi ne kake yi a rayuwar mutumin da da za ka tashe shi ka ce masa yanzu a hallaka matar da za ta taso da 'ya'yanta, ba lallai ba ne sai yadda. Saboda haka Allah ya ba mu basira, Allah ya sa kuma mu fahimta. Masu zagi na akan wannan kuma, ni wallahi ban damu ba. Ilimi na kawai iya abin da na fi sani na faɗa. Kuma komin rashin imaninka da rashin tausayinka da rashin sanin iliminka, in har kai tunanin cewa ni abin da nake faɗan nan jahili ne again, to kai ɗin jahili ne murakkabi. Saboda murakkabi shine ma bai san ma wanda ya karanta Alkur'ani ba, bai san wanda ya karanta hadisi ba, shi ba zai iya karanta ba, kuma wanda ya karanta ma zai ce masa jahili. So wannan kai ne aljahilul murakkab. Wannan fa a Larabci kenan. Wassalamu alaikum warahmatullah.